وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
A taƙaice zan yi ɗan ƙaramin bayani ne kan abin da wannan littafi da za a gabatar a yau ya ƙunsa. Littafin wanda kusan shafi 200 ne, littafi ne mai mahimmanci wanda zai taimakawa tarbiyyar 'ya'ya da jikoki na wannan ƙasa a wannan zamani. Littafi ne a kan rayuwar Sheikh Shehu Uba Sharaɗa da gwagwarmayarsa ta wajen ƙarfafa addinin Musulunci a Sharaɗa da Kano da ma Najeriya. Wannan littafi da ya yi bayani kan rayuwarsa, littafi ne da ya kamata kowa ya saya, ya karanta don ya fahimci irin gwagwarmayar da mutanen kirki irin su Shehu Uba suke fuskanta a wajen yin ƙoƙarin gina al'umma.
Wannan littafi da za a ƙaddamar yau ko kuma aka ƙaddamar yau ko kuma aka yi bitar shi yau za a ƙaddamar bayan na gama wannan magana, littafi ne wanda duk wanda ya karanta zai san wane ne Alhaji Shehu, mene ne alƙiblarsa ta rayuwa, waɗanne abubuwa ya yi na rayuwa, yanda mu ma za mu koya. Kuma alhamdulillahi na ji daɗin da na ga matasa ɗalibai a wannan wuri, domin su ne yanzu suka fuskanci rayuwa ta gaba ta rayuwarsu fiye da mu. Su ne yanzu ya kamata su tsaya su yi zaman tanatsu, su san cewa abin da za ka zama nan gaba yana da nasaba da abin da ka koya yanzu. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum.
Ƙara tafa musu da Allah, let's put our hands together once again for him.
إنا كفيناك المستهزئين.
Alhaji Shehu Uba dedicated his time in building Islamic school, which later he realized that Western education is also important to invest in.
One of the famous schools that Alhaji Shehu Uba created by himself in the city of Kano. The achievement of these great pioneers of Ma'ad Group of Schools are as follows. Alhaji Shehu Uba led to the establishment of the Central Juma'at Mosque, located at Sharada Phase 1, and the school with over 2,000 students from various locations within Kano Metropolitan, and the school graduates over 2,700 students within 24 years. He established a school at Sharada NNDC quarters, known as Abdullahi Bayero, for 20 years back. He gave free 500 admission form to the students yearly. He led to the establishment of Eid Ground at Sharada. He led to the establishment of different Juma'at Nursery Islam. He led to the establishment of Aminu Kano Memorial College of Bayero University, Kano, Juma'at Mosque all side. He was also among the committee advisor for the expansion of Mambayya House, coordinating and leading the graduation ceremony of more than 1,800 Islamia schools. Alhaji Sheikh Uba was also the chairman of National Mosque of Kano State. Thank you for listening.
So alhamdulillah, hakika wannan taron da ake gudanarwa, in particular zan ce wannan taro ne namu ɗalibai, musamman wanda muke zaune a wannan unguwa mai albarka ta garin Sharaɗa.
Dukkan abubuwan da kuma ake fama da su na wahalhalu na tsadar kayayyaki, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana mafita akan cikin wannan al'amura. Allahumma farrij hammal mahmumin wa nafis kurbal makrubin wa qad ad-dayna 'anil madinin wa shfi mardana wa mardal muslimin.
To alhamdulillah, wannan abun muna godiya ƙwarai da gaske, kuma jami'a tana farin ciki da Allah sa aka kawo abun makarantar nan za a gabatar da shi, domin shi ma wannan idan aka yi a lokacin ka, kai ma kana da naka ladan. Ina kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan yadda muka zo gurin nan lami lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon wanda za su fito da wani abu nasu su bayar na lancin littafin nan, Allah ya ba su ikon su ba da abin da yake zai mana amfani duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Uba Sharaɗa wani abun koyi ne ga al'umma. Wani mutum ne wanda yake ya fito ya taimaka ma ilimi, ya taimaka ma harkar addini. Da za mu sami ire-irensu a cikin al'umma, ga shi attajiri, ga shi malamin makaranta, amma kuma harkar ilimi kullum abin da ya sa a gaba kenan. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimaka masa irin yadda yake taimakawa ilimi.
Please, ladies and gentlemen, let's put our hands together for Senator Babangida Hussaini Wake Watuwalin Kazaure. Is in our mix, a philanthropist and a real gentleman. Please, let's put our hands together for him, please. Allah tafa masa as he takes over the podium. Thank you, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Shugaban taro, masu girma iyayen ƙasa, wakilan sashe-sashe na jami'a wannan mai albarka, manyan baƙi, ɗalibai, 'yan makaranta, 'yan jarida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Farko dai jawabi na bai wuce na godiya ba akan irin abubuwan alkhairi da na gani wanda shi wannan bawan Allah ya yi ma yankin unguwar da yake zaune da jihar mu da kuma ƙasar mu gabaki ɗaya. Hakika dukkan wanda ya ga irin jerin ayyukan da ya na alkhairi, to sai dai mai addu'a Allah ya ƙara wadata al'umma da irinsu, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya inganci abin da ya yi. Wannan ƙalubale ne ga dukkan wani wanda Allah Ubangiji ba wa dama. Sai mun mai da hankali wajen harkar ilimi, ilmantar da yaranmu, musamman ilimin addini a irin wannan yanayi, a irin wannan zamani. Kuma muna tabbatar da cewar mu a matsayinmu na wakilan al'umma a tsaye muke akan irin wannan al'amura da shafi yankinmu, suka shafi al'ummarmu, suka shafi addininmu.
To yau muna taro ne akan ƙaddamar da littafi muhimmi akan Sheikh Uba Sharaɗa, wanda gagarumi ne a harkar ilimi. Sheikh Uba jajirtacce ne duk wanda ya san shi, kuma duk abin da ya sa a gaba na alheri yana iya ƙoƙarinsa ya jajirce ya ga an samu ci gaba a wannan abubuwa. Alhamdulillah, ya yi abubuwa da yawa.
A duk wanda yake a wannan waje zai so a ce ya mallaki wannan littafi saboda abubuwan da suke ciki na tarihin rayuwar wannan bawan Allah da ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen hidimtawa al'umma. A daidai wannan gaba, wanda ya rubuta wannan littafi, wato Alhaji Adamu Muhammad, wanda shine kwaban mai kwaban Masoya Production, muna ƙara gode masa jajircewa ne wajen wannan aiki gagarumi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. A daidai wannan gaba za mu kira Dr. Aminu Wada Fanda, wanda shine wakilin Profesa na mai Maryam Abacha University, shine sarkin dawaki babba Gaya, wanda shine wanda zai launching wannan littafi a daidai wannan lokaci.
Kamar yadda muka tashi a wannan guri, mun tashi ne a madadin shugaban jami'ar Maryam Abacha University da ke Kano da wadda take Nijar da Franco-British International University da ke Kaduna da Canadian University da ke Abuja Wato Profesa Adamu Abubakar Gwarzo. Profesa Adamu Abubakar Gwarzo ya mallaki waɗannan kwafi guda 20 a kan naira miliyan 10. Haka zalika muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya inganta rayuwarmu, ya riko da hannayen shugabanmu a shugabanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka yi controlling mic ya je buɗe wancan kyallen.
To, bismillah.
Eh, ka gaya mu ka yi kuma control.
To yanzu muna godiya mai girma wanda zai karasa can dan ya buɗe littafin dan ya zama wanda ke da interest zai ƙara kan podium dan shi ma ya mallaki wannan littafi dan ya siya Allah ya da. Yanzu ƙofa da take wanda yake da sha'awar siyan wannan littafi ƙaraso dan ya ba da sunansa kuma ya faɗi wato adadin da masu littafin za su kawo insha Allah.
Sanata Babangida wanda ya yi bayani kan ya tafi, wanda ya ce a karɓar mashi littafi guda biyu a kan kuɗi naira 200,000. Ga su, ga kuɗin ya bayar, 200,000 littafi guda biyu. Ni ma zan karɓi littafi guda ɗaya a kan naira 200,000 insha Allah. Yawwa.
Muna godiya.
To mun gode.
Ni na zo ne in wakilci Dr. Aliyu Idi Hong, wanda abokina ne kuma yayana ne, sannan shi ma yana wakiltar dattijo kuma sanannen mutum a wannan ƙasa, Professor Jibril Aminu, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya faɗa min cewa lallai ya so ya zo wannan guri, amma aka samu delay na flight ɗin shi. Saboda haka ya umarce ni da in siya mishi littafi kwafi 5 akan kuɗi ₦250,000. Sheikh, Allah ya ƙara ma lafiya da ƙwazo akan wannan al'amura masu kyau da kake.
Muna godiya.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Matsayina na Aminu Shehu Uba Sharaɗa, na samu wakilcin sanatoci guda uku. Sanato Aminu Waziri Tambuwal, Chairman Senate Committee on Housing, wanda ya sai littafin na naira miliyan 5. Sanato Orji Uzor Kalu, Chairman Senate Committee on Privatization and Commercialization, ya sai littafin na naira miliyan 1. Senator Shehu Buba, Chairman Senate Committee of National Security and Intelligence, shi ma ya sai littafin na naira miliyan 1.
Muna godiya Comrade Aminu Shehu Uba, ya wakilci sanatoci wajen guda uku kuma duk sun sai littafin, amma bai faɗi adadin ba, sai magana da masu raba littafin nan su sai faɗi adadin nan su bashi.
To, na sayi kwafi ɗaya naira miliyan 1.
Masha Allah, ya ce ba cikin launching sa ba ya sai guda ɗaya wa kuɗi naira miliyan 1.
A gurguje, kamar yadda ne bayani ɗazu, mun kuma yi magana da Honorable Sha'aban Sharaɗa, sannan ya yi ba da umarnin cewa a sai wannan kofi na wannan littafi guda 10 akan naira 500,000. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Salamu alaikum. A madadin Family of Shehu Uba Sharaɗa, mun sai littafin nan akan 100,000. Hajiya A'i na yaya ta sai littafi akan 10,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A maimakon Senator Datti Baba Ahmed and Professor Idris Tanko, and on behalf of the Baba Ahmed University Kano, za mu sayi wannan littafi kwafi huɗu akan naira 200,000. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A bisa wato uzuri da shi ne girma waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ba da umarni a shawara wannan waje, duk da sun yi magana da shi Alhaji a jiya Asabar tare da ba da haƙuri saboda hada-hada da kuma al'amura na kasuwanci da ya sa baya Najeriya.
Wanda shi ne dalilin da ya sa bai samu halartar wannan muhimmin taro ba, kuma ya umarci wanda tun a jiya akan cewa ya sayi wannan littafi da za a ba wa jami'arsa ta American University da Yola akan naira miliyan 5.
A daidai wannan gaba za mu kira Sa'adatu, ita ma Shehu Uba, ta sai wannan littafi a naira 50,000. Ita ma muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Akwai Hasiya Rukayya Nasiri on behalf of Mustapha Shehu Uba, ita ma ta siya kwafi guda biyu naira 100,000. Allah ta fa mata da Allah. Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kuma fatan alheri. A madadina Alhaji Awwal Bature Abubakar, wanda aka sani Alhaji Awwal Garkuwa, da kuma su family ɗin Caro, ni kane ne wajen Shehu Uba Sharaɗa, domin da ɗaya a mahaifiya ta kawai mahaifiyarsa ce. A madadin mu na su kwafi biyu a kwata miliyan 250,000. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wakili na Mus'abul College of Continuing Education na Ma'ahad Shehu Uba Sharaɗa, mun sayi wannan littafi kwafi a 100,000 insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ruqayyah Nasir da Abubakar. Ni ma a matsayina na surukata wannan yara sai wannan littafi akan naira 100,000. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. A madadina na Sa'adatu Shehu Uba, Afnan Investment, na siya littafin nan a kimanin naira 50,000.
Wannan award da za mu bayar a yanzu, mai girma sarkin Wazirin Katsina zai riƙe wannan award ya idan da godiyarmu da amincinmu da muke da shi da ƙaunarmu da abin da muke roƙon cewa za a idar da saƙonmu ga mai martaba Sarkin Katsina, a bisa amincin kuma da ibamu ki turo mana sarkin wanda muke ganin ga Wazirin Katsina ya zo mana wannan guri, Sanata Ibrahim Ida, mai girma Wazirin Katsina. Abin da yasa nake gaya wa jama'a, kar ku ga na san wannan mutum akan cewa zan bashi wannan award. Ya gaya muku yanzu, ya ce ya san ni a matsayin shi ɗan kasuwa, ina manajan banki, ni kuma ina da kamfani na a Shehu Garment and Textile Limited.
Ba shi ba ne. Suna tara kuɗi. A shi ne sarkin Katsina mana, gashi ne? Ok.
A shi muka same shi a Lagos.
Ai ba shi aka ba, sarkin Katsina aka ba.
Duk hidimar da yake mana ni da Professor Ɗan Abdulkadir, wannan bawan Allah bai daina ba, duk shekara sai ya tuna da mu.
Ko ba shi ba ne? Shi ne. Kamar
Wazirin Katsina Alhaji Ibrahim Ida, Allah ya maka albarka kamar yanzu da kai
Jami shi.
Amin, amin ya Allah.
addu'a a idan da wannan sako namu.
Yanzu ga shi za a miƙa da saƙo.
Ayi tafi ɗalibai. Ayi tafi ɗalibai.
A tafa da Allah, a tafa, a tafa, a tafa masa.
Daga ƙarshe, waɗanda suka babba da gudunmawa ta sayan littattafan nan na Alhaji Shehu Uba, mune musu babbar godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات